Alhaji Ali, dangane da batun jagora jam'iyyar NNPP na ƙasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jiya an gan shi a fadar shugaban ƙasa. Ko akwai wani tsokaci da za a yi dangane da hakan?
Wato kasan ita siyasa abu ne wanda yake in mutum bai santa ba sai ya ta kawo zance iri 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 iri. Wato abin da yake faruwa, dalilin da ni nake fahimta a siyasance, kaga ai Atiku ya zo ya ga Kwankwaso. Zuwan Atiku zuwa wurin Kwankwaso shi ne ya jawo kaga cewa shugaban ƙasa ma ya kirawo shi. Saboda me? Saboda shari'an nan da ake yi, ana ganin cewa watakila akwai alamun cewa za a sake rerun, wato za a sake yin zaɓe. Don haka kowa daga cikinsu sai yana ƙoƙarin ya yi zawarci na Kwankwaso, domin in hakan ta faru, to kaga su a wurinsu duk wanda ya nasara suka samu ƙuri'ar Kwankwaso sun san za su haye. To wannan shi ne a mahanganmu ta siyasa abin da muka hango kenan. Amma mutane sai suna ta surutu cewa ai wane ne ya ji za a bashi kaza, za a bashi kaza.
Wasu magani suke cewa kamar shari'ar da ake ta Kano, ana tunanin kamar jam'iyyar NNPP za ta iya samun rashin nasara, shi yasa yake zawarci wato wata wani
To ai wannan shine rashin sanin menene siyasar yasa suke wa'annan abubuwa. Domin in ka san meye siyasa, Tinubu a yanzu da ya hau mulkin nan ba zai yadda ya yi abin da zai kuskura ya saba da abin da constitution shi bai shiga cikin maganar masu shari'a. Don haka in ya shiga tun yanzu kuwa, to kaga yana da sauran shekara 4 nan da take gaban shi, to yana da matsala. To kuma a yanzu shi ƙoƙarin da yake yi shine ya ga ya samu ƙuri'ar Kano da ƙuri'ar Port Harcourt, ko da nan gaba za a yi zaɓe. Don haka duk ƙoƙarin da zai yi, ya yi retaining relationship nashi da mutanen Kano, ya yi retaining relationship nashi da mutanen Port Harcourt. Saboda me? Saboda ƙuri'un wayannan gwamnoni, wayannan jihohi guda biyu yana ga muhimmanci da duk wanda yake so ya ci zaɓe kuma yake son ya zauna lafiya a Najeriya. Wannan shine dalili, kar ka ƙara, ba wani abu wanda ya wuce wannan.